قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, ina muku barka da lale da sake haɗuwa da mu a cikin wannan shiri tare da gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shiri naku mai farin jini, shirin da ke karantar da ku abin nan mu'ujizojin Alƙur'ani mai girma tun daga lokacin da har zuwa yau, tun lokacin wucewar manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan rayuwa, wannan mu'jiza ta Alƙur'ani tana nan. Wannan shiri, in ba ku manta ba, satin da ya gabata an ɗauko wata magana mai muhimmanci, shine karatun Alƙur'ani da tajwidi. Ma tabbatar da kun ƙaru ga abin da kuka jiya, kuma insha Allah dukkanin waɗanda ba su da tajwidin an koma makaranta domin koyon wannan tajwidi, domin karanta Qur'ani yadda ya kamata. Mun yi magana akan karatun Qur'ani da tajwidi da kuma kyautata sauti wurin karatun Alƙur'ani. Kamar kullun, a yau ma ina tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu da muke da su a wannan ƙasa, Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda ke ansa muna tambayoyi a wannan shiri. Malam, muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu kallo, yau shirinmu zai taɓo wani abu daga cikin Alƙur'ani mai muhimmanci, shine bambancin ƙira'o'i na Alƙur'ani. Wani ya karanta da Warashu, wani ya karanta da Hafsu, wani ya karanta da wasu ƙira'o'i na daban. Wayannan ƙira'o'i sun tabbata tun lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka malam, za mu so mu jiya akwai ƙira'o'i da aka ce ma ƙira'o'i guda bakwai, ƙira'atu sab. Sannan kuma hadisi ya zo da ahrufu sab. To menene ƙira'atu sab, sannan kuma menene ahrufu sab ɗin nan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A qira'atu sab shine qira'o'in malamai shahararru guda bakwai.
Na'am.
Wanda Malam Abubakar ibn Mujahid daga cikin malamai na karnin Rabi ya rubuta waɗannan guda bakwai.
To.
Abubakar ibn Mujahid shi ya dinga bi gari gari, ya dinga zaɓen waɗanda suka zamanto sun fi fice game da karatu da karantar da Alƙur'ani da kuma keɓe rayuwa ga karatun Alƙur'ani.
Na'am.
To sai ya zamana a kowane gari ya zazzaɓo waɗanda yake ga su ne fitattu wurin karatun Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Sai haɗa waɗannan ƙurra guda bakwai. A Madina ya zaɓi Imam Nafi.
Na'am.
A Makka ya zaɓi Ibn Kathir. A Basra ya zaɓi Abu Amr al-Basri.
Na'am.
A Sham kuma, yankin Sham, garin Dimashq, ya ɗauki Abdullahi bin Amir.
Na'am.
A Kufa kuma ya ɗauki guda uku waɗanda su ne a immatul Kufa, suna bibiyan juna.
Na'am.
Kaga a cikin su na farko shine Imam Asim. Imam Asim shine imam fitacce daga cikin a'imman qurra a cikin garin Kufa.
Na'am.
Bayan Imam Asim, wanda ya karɓi jagorancin ragamar makaranta Alƙur'ani na garin Kufa shine Imam Hamza.
Na'am.
Bayan Imam Hamza kuma, wanda ya karɓi ragamar shine Imam Al-Kisa'i.
Na'am.
To da haka sai ya jero waɗannan guda uku saboda ficensu da kuma keɓanta su ga Alƙur'ani da shahararsu da kuma zamantowa daga ko'ina ga yankin musulmai ana zuwa waɗannan, ana tururuwa zuwa wurin waɗannan malama domin ɗaukan karatun Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
To waɗannan malamai ficensu ya sa Ibn Mujahid ya rubuta littafi na Qurra'us Saba.
Na'am.
Kafin Ibn Mujahid dama ƙurra sun shahara. Ƙurra sun shahara da yawan gaske. A Makka za ka samu ƙurra da yawa, a garin Madina za ka samu ƙurra da yawa.
Na'am.
Kafin Ibn Mujahid ba a cika damuwa da cewa ƙari'i kaza, ƙari'i kaza ba.
Na'am.
Shi yasa in kana karanta tafsirin Ibn Jarir Dabari, wanda yana daga cikin wanda suka yi ya rubuta tafsirin sa, duk da cewa sun yi zamani da shi Ibn Mujahid, amma a ƙarshe ƙarshen lokacin da ya rubuta wannan littafin.
Lokaci. Na'am.
Shi Ibn Jarir Dabari idan ya Za ka ga bayanin yana bayanin kira'a, bai cika cewa Ibn Kasir ya karanta kaza ko Asim ya karanta kaza ko Nafi ya karanta kaza, a'a, sai dai ya ce mutanen Madina sun karanta kaza, mutanen Kufa sun karanta kaza.
Kaza. Na'am.
To haka yake, saboda duk lokacin ba a san ba a takaitu da waɗannan ba, akwai su, amma kuma ba su kaɗai ba ne.
Na'am.
To Ibn Mujahid shi ya zo ya zaƙulo waɗannan, sai ya littafi akan kira'ar waɗannan a matsayin kamar buga misali da ɗauka, saboda kira'o'in sun yawaita, kuma wasu sun ƙware, wasu ba su ƙware ba, kuma cikin ƙwararrun ma wasu sun fi wasu ƙwarewa.
Na'am. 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 Ƙwarewa, ƙwarai kuwa.
To kuma ga waɗanda duk jama'a sun nutsu da su. In ka je Kufa, da zaran an ce batun karatun Alkur'ani, to sun nutsu da waɗannan.
Na'am.
Idan ka je garin Madina, an nutsu da Nafi. To sai ya rubuta littafi akan waɗannan, kuma sai ya sanya littafin ya zama Qurra'us Saba.
Na'am. Na'am.
Kafin sa akwai wani wanda ya rubutu akan Qurra ta Samaniya, ya rubuta Qurra'us Samaniya. Iyaka duk ƙari inda ka ɗauko ka sa, in dai ya cancanta, ya shahara, an san shi, la ba'asa.
Cancanta, a san shi. Eh. Na'am.
To daga nan aka samu waɗannan Qurra'us Saba.
Na'am.
Daga baya aka samu ƙara da waɗannan da aka ƙara su daga baya, ba wai daga bayan suka zo ba, dama akwai su.
Na'am.
Illa iyaka Ibnu Mujahid bai sa su ba.
Na'am.
Kuma ga su ma sun yi shaharar da ko bata kai ta waɗancan guda bakwai ba, to tana kusa da su.
Na'am.
To da haka ga sai su ma aka sa su, su ne da Abu Ja'far. Abu Ja'far shine malamin Imam Nafi. Akwai Yaqub al-Basri.
Na'am.
Kaga ya ɗau Abu Ja'far a Madina, Abu Ja'far Yaqub al-Basri Hadrami a Basra.
Na'am.
Sannan kuma da Khalaf al-Ashir, ɗaliban shi Hamza ne.
Na'am.
Yana ma daga cikin rawuyan da suka rawaito kira'ar Hamza, shi Khalaf kusan shine mafi fitacce a cikin su.
Na'am.
Sannan kuma ya samu qira'a. To waɗannan a taƙaice abin da ya shafi waɗannan qira'atu saba. Su waɗannan qira'atu saba a qurra'u saba, su abin da yasa ake cewa qira'ar su a ce qira'ar Asim da qira'ar Nafi'u, saboda wani salo ne na karatu da ya ɗauka ya zaɓa daga cikin salo da yawa da ya rawaito.
Na'am.
Kowanne a cikinsu, kamar Imam Asim ko Imam Nafi, ya yi karatu a gurin malamai da dama.
Na'am.
Imam Nafi an rawaito ya karanta Alkur'ani a gurin malami fiye da 70.
Masha Allah.
Malami fiye da 70. To ka kowanne kuma da irin yadda ya karantar da shi.
Gaskiya.
Wataƙila wannan ya karantar da shi wuri kaza da imala, wancan ya karantar da shi wuri kaza ba imala, wannan ya karantar da shi wuri kaza da idgami, wannan ya karantar da shi wuri kaza ba idgami, wannan ya karantar da shi nan da naqal, wancan ya karantar da shi ba naqal.
Imala. Na'am.
To idan ya zo ya zauna, sai ya dinga koyar da a ciki, zai zaɓi wata fuska da zai gudanar da karatunsa.
Na'am.
Ta yiwu a gurin imala ya ɗauki gefen imalar wannan tafi burge shi. Shi kuma wani misali Asim, shi kuma ya ɗauka gurin da ya karanta karatu ba tare da imala ba, wannan ya fi burge shi, sai ya ɗauki nan.
Imala ba, ya fi burge shi. Eh.
To kaji yanda yake.
Na'am.
Da haka ikhtiyar zaɓi a cikin abin da suka karanto.
Na'am. Na'am.
Ba wai su suka ƙirƙiri kira'ar ba.
Na'am.
Duk kira'an sun rawaito, sun karanto su da dama a gurin malamai da dama.
Na'am.
To idan suka zo sai ka dinga zaɓa a ciki. Kuma sai ka samu malami kamar Imam Nafi, za ga yana ɗalibai da dama. A cikin ɗalibansa fitattu daga ciki akwai Imam Warsh da muke karatu da kira'arsa, akwai Imam Qalun.
Na'am. Eh. Na'am.
To sai ka ga kira'ar Qalun ta saba da kira'ar Warsh, kuma duk shi ya koya musu.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan watakila lokacin da yake koya wa Qalun ya koya musu ta hanyar wani ma daga cikin malamansa da ya ɗauko.
Malamansa, eh, ƙwarai kuwa.
Da yake koya ma Warsh, shi ma ya koya masa ta hanyar ɗaya daga cikin malamai.
Ya koya ta hanyar wasu malamai, ƙwarai kuwa.
To haka karatun ya ta tafiya.
Na'am.
To da haka wannan tanan aka samo qira'atul sab.
Na'am.
Za mu zo magana da ka kawo na abin da ya shafi ahrufus saba, amma ba a cewa misali ga ƙira'ar Asim ko ga ƙira'ar Nafi'u.
Na'am. Na'am.
Kuma kana iya ɗauko karatunka ka karanta yadda kake so, yadda ka ɗauko a gurin malaminka.
Na'am.
Idan ka ɗauko karatunka a gurin malaminka da imala, kai ta karatunka da imala. Idan ka ɗauko a gurin wani ba imala, kai ta karatunka.
Ba imala. Ƙwarai kuwa.
Idan kuma Allah ya sa mutafannini ne kai, ka ɗauka a nan, ka ɗauka a can, wani lokaci ka karanta ta inda ka ɗauko a gurin wannan, wani lokaci karanta ta inda ka ɗauko a ko kuma ka dinga haɗa su, abin da ka ɗauko a gurin wannan ta gefe kaza ka kawo shi, wanda ka ɗauko a gefe kaza ta gurin wannan ka kawo shi.
Ka ɗauka, Na'am. Na'am.
To ta haka ake samu. To da haka haka ake ta karatu. Shi yasa sai kaga suna cewa wannan ya ce shi ya fi wannan ƙira'a ta gefe kaza a yi imala ya fi birge shi, wannan ya ce a'a, kar a yi imalar, shi ya fi birge shi. Wannan haka suke ta yi mutaqaddimuna kafin zuwan Ibn Mujahid ya zo ya sabba wannan saba.
Na'am.
To da haka dai a taƙaice waɗannan ƙira'atu saba'a daga baya Ibn Mujahid ne ya zaɓo su, ya fitar da su a matsayin saba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wai ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa suna mu gama lalle za mu yi karatu da kira'ar Asimu da kira'ar wane ne, Nafi'u da sauran.
Ya samu suna. Eh. Na'am.
Shi yasa wasu ke wannan hadisin da ka kana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun fahimta.
Na'am.
Wasu sun ɗauka cewa a harufin saba ɗin nan shine qurra'us saba. Ka kuskure ne.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da yake ba da labarin ahrufus saba, ya ce an saukar da Alqur'ani bisa harufa bakwai, Kuma da kowanne kuka karanta kun yi daidai.
Na'am. Daidai.
Babu waɗannan ƙurra domin duk cikinsu babu sahabi cikinsu, babu waɗanda ma suka ga sahabbai a cikinsu, kalilan ne, kamar Ibn Kathir da Ibn Amir, su ne ake rawaitowa sun haɗu da wasu, su ma ba sa wuce sahabi ɗaya biyu suka gani.
Su Na'am.
To kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko da yake ba da hadisi nan ga sahabbai yake ga, ya ce an saukar da Alqur'ani bisa harufa bakwai, ku karanta da kowane harafi daga ciki.
So.
Kaga sahabbai lokacin da suke karatun nan ba san kira'ar Nafi'u ba, ba kira'ar Asim, babu su ba gaba ɗaya, balantana ba ta kira su.
Na'am. Ba ma shi gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Su Asimin ne suka samo kira'ar da sahabban suka samo, to ta nan suka fidda kira su.
Na'am.
Da haka kenan kaga a ce a harufin saba'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi su ne qira'atu saba'a, kaga wannan kuskure ne babba.
Na'am. Na'am. To malam, in ba su ne to menene ahrufu sab'a?
Eh, shi ahrufus saba'a kamar yadda malama suka yi bayanin sa, fuskoki ne na karatu.
Na'am. Na'am.
Da manzo dai abin da ya tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da Alqur'ani ala sab'atu ahruf.
Na'am.
Wannan shine abin da ya tabbata. To menene ahruf sab'atu ahrufin ɗin nan?
Na'am.
Ba a samo bayanai da gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan da wannan da wannan da wannan su ne sab'atu ahruf.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine harfin ba. Eh.
Amma hadisin cewa an saukar da Alqur'ani bisa sab'atu ahruf da kuma misalai da yanda za a dan hararo wasu abubuwa da ake nufi hadisin sun zo.
Na'am. Na'am.
Kaga misali akwai hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu tare da Al-Harith bin Hisham.
Na'am.
Ya isko Hisham bin Hakim, ya isko Hisham bin Hakim yana karanta Alqur'ani, yana karanta Suratul Furqan.
Na'am.
Yace sai na saurare shi, sai na je yana karanta ta bisa fuskoki wanda ni ban san su ba.
Inji Sayyidina Umar.
In Sayyidina Umar.
Na'am.
Yace kuma ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ne karantar da ni Alqur'ani. Da a ce a gurin wani na ɗauka, da sai yanzu cewa watakila an dan samu matsala, shi wannan da ya karantar da ni bai yi kuskure, bari in ji shi in wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauko direct, to kenan tashi tabi.
Da sai a ce ya yi kuskure. Ƙwarai kuwa.
Yace to ni ko ina da garanti saboda ni na ɗau Qur'anin nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka duk wata ƙira'a da na ji ta saba matawa, to na san bai ba daidai ba ne.
Na'am.
Don bai yiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karantar da ni ƙira'a kuma wani ya zo ya karatu da ya saba ma nawa.
Na'am. Na'am.
Shikenan ana haka sai Sayyidina Umar da yana cikin sallah ne shi Hisham bin Hakim.
Na'am.
Sayyidina Umar ya ce da har ya wata zuciya ta ce ya fusgo shi yana sallar, ya cicciɓo shi sai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to amma Sayyidina Umar ka san da ba Sayyidina Umar.
Umar radiyallahu anhu. Ƙwarai kuwa.
Ya ce to amma sai Allah ya sa mishi nutsuwa, ya ce bari dai tunda sallah ce bari ya haƙuri ya bar shi a bisa ɓata karatun ne har ya idar ɗin.
Eh. Na'am.
Sai ya haƙura, yana ganin dai Qur'ani ɓata shi ake.
Na'am. Eh, an ɓata shi kam.
Eh, zuciyar shi ta kai ko ina. Allah Allah yake ba Allah ne ya sallama sallah. Ko sallama sallama shi sallama sallah shi ke da wuya. Sai na Umar ya cikume wuya rigar shi, bai sake a ko ina ba sai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko nan ma ba daga zuwa ya sake ba. Yana zuwa sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, na ji wani yana karanta Suratul Furqan bisa ga wani salo na yanayin karatu wanda ni ban iya shi ba, ban san shi ba, kuma kai ka koya min Suratul Furqan.
Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sake shi. Kafin ya ce kuma haka hikima ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce to sake shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ce to sannan sai da Umar ya sake shi.
Na'am.
Sai ya ce to kai yi karatun naka karatun.
Na'am.
Sai Sayyidina Umar ya karanta masa Suratul Furqan yanda ya koya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai ce da shi ai haka za unzila, ai haka aka saukar da ita.
Na'am.
Ya ce kai karanta. Sai shi ma ya karanta yanda shi Sayyidina Umar ya ce irin karatun nan da na ji yake yi. Kaga ma'ana ba wai irin na Sayyidina Umar din ba kenan, kaga ya tabbata ya sha bamban.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Ya ce irin karatun da na ji yake yi a cikin sallan nan da na kasa na jira shi na cafko shi akai.
A cikin sallah.
Ya ce sai gashi irin ta ya sake karanta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya bashi mamaki, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma haka aka saukar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ce ta sai abin ya sa mishi rudani.
Na'am.
Shi ya karanta an ce haka aka saukar.
Na'am.
Wannan ma ya karanta an ce haka aka saukar. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ba ma na kunnan kadai ba, inna hadhal qur'ana unzila ala sab'ati ahruf.
Na'am.
An saukar da shi bisa fuska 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 bakwai, irin wannan sabanin da kuka to ana iya samun fuska fuska irin ta har guda bakwai. To ma abin tambaya a nan ba Ibn al-Hajar yana cewa har yanzu ba a samu, ya ce ba a samu cewa ga daidai wurin da Umar ya ce wuri kaza ne a daidai surar ya saba ba.
Eh. Eh.
Da a ce misali ya ce lafazi kaza, to kaga nan an samu madogara.
Da sai a samu menene aharufu sab'a ɗin na ƙwarai.
Yawwa, sai a iya gano cewa ashe kenan a harfin saba nan ga makasudin abin da ake nufi da ita.
Na'am. Na'am.
Kaga ɗaya kenan. Hadisan sun inganta da yawa kala kala.
Na'am.
Akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya zo mishi tare da mala'ika Mika'il.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sai mala'ika Jibril ya ce yi karatu, sai karanta Alqur'ani. Sai ya ce karatu ala fuska guda, sai ya karanta.
Sai mala'ika Mika'il ya ce ƙara mishi. Sai ya ƙara, ya ce to an baka daman ka karanta bisa fuska biyu. Mala'ika Mika'il ya ce ƙara mishi, ya ce an baka daman ka fuska uku, har sai da aka kai fuska bakwai.
Bakwai.
Ya ce ka karanta ta cikin waɗannan fuskoki bakwai, fa kulluha shafin kafin, kowannen su warkakke ne kuma wadatacce ne.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan kenan.
Na'am.
Akwai kuma hadisi har ila yau da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika Jibril ya zo mishi, ya ce da shi inna Allah ya amuruka an tuqri'a ummataka alqur'ana ala harfi. Lallai Allah yana maka umarni ka karantar da al'ummarka alqur'ani bisa harfi guda.
Na'am.
Sai ya ce as'alullaha mu'afatahu wa maghfiratahu.
Na'am.
Ina neman Allah yafiyarsa da gafararsa. Al'umma ta ba sa iyawa saboda akwai yara ƙanana, akwai dattawa wanda ya riga harshensa ya goge a bisa yanayin yarensa, to canza shi zuwa ga wani harshe da ba na yarensa ba, to yana iya samun matsala. Ya ce to ina roƙon Allah a ƙara maka, ce to an ƙara maka wa harafi guda, suka zama biyu. Ya sake neman a ƙara, aka ƙara har sai da aka kai su sab'atu ahruf.
Na'am.
To da kaga wannan shi kuma hadisin ya nuna mana hikimar da ta sa aka saukar da Alƙur'ani ala sab'ati ahruf.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Mecece hikima? A sauƙaƙa wa mutane wurin me?
Na'am.
Wurin karatu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ya ce akwai ad-da'if, al-kabir da sauransu.
Na'am.
To da aka zo me ake nufi da wannan ahrufus saba, sai aka yi saɓani.
Na'am.
Wasu malamai suna ganin cewa ahrufus saba amma an faɗe shi ne min babin yawaita adadi. Domin Laraba sukan yi amfani da lafazin bakwai ko 70 ko 700 a matsayin abin da ake nufin yawaita shi.
Mai yawa.
Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah.
70. Na'am.
Kaga Allah ya ce in ka musu nema, ka nema musu gafara so 70, Allah ba zai gafarta musu ba.
Na'am.
Kaga me ake nufi dan ka nema musu gafara so 70?
Komi yawan.
Komin yawa. Domin ba da cewa an kai so 70 da to za a gafarta.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
70 ne in kai bai kai 70 ba ko kai bai ɗara 70 ba.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kenan 70 a nan yana nufin taksir, ba yana nufin shi wannan adadin ba.
Na'am.
To akwai wanda suka tafi cewa ai ahrufus saba'a ba adadin ake nufi ba. Abin da ake nufi kawai harufa da dama, an baka dama ka karanta Alkur'ani bisa duk wani harafi da ya sawwaka, an baka dama.
Na'am. Na'am.
Mun gane wannan kaulin wasu kenan.
Na'am. Eh.
To amma yannan sigan hadisin ta zo da sanin waɗannan hikimomi da ke cikin hadisin, kaga ta abu a'aza. Domin hadisin ya ce na roƙi aka ce an ƙara mun fuska guda, na ƙara roƙa aka ce an ƙara mun, har sai da aka yi da bakwai.
Eh. Biyu kai bakwai, eh.
To kaga ina yawaitawa ne da duk ba za ta kai ga haka ba.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan kenan. Don haka ya nuna cewa haƙiƙa wannan adadi maƙsudi ne, ana nufin adadin bakwai ɗin nan ana nufin shi, ba a ba mu fiye da bakwai ɗin ba.
Na'am. Adadin. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Kuma an ba mu dama tun daga harafi guda har zuwa harafi bakwai.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan kenan.
Na'am.
To da haka waɗannan ahrufus saba'a da aka saukar da Alkur'ani akai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane Alkur'ani ala ahrufus saba'a.
Na'am.
Amma har yanzu fa mu gano cewa menene ahrufus saba'a ba a cikin bayanai, tunda mu zo kan shi ba har yanzu.
Na'am.
Wasu malama haka sun ce wannan, wasu kuma suka ce a abin da ake nufi da ahrufus saba'a wasu yarurruka ne wanda suke kusan su ne fitattu a cikin yarurrukan harshen Larabci.
Na'am. Larabci. Eh.
To sai aka zaɓe su, sai aka saukar da Alkur'ani a gare su, wanda kusan duk sauran ƙabilun ba sa rasa inda suka yi rassa daga ɗaya daga cikin waɗannan bakwai.
Na'am. A cikin waɗannan. Eh.
To da haka idan aka ce an ba da dama a yi karatu da haruffan waɗannan yarurruka guda bakwai, tamkar ka ce an ba da dama ne a karanta da dukkan haruffa. Da haka ala ƙaulin waɗannan mutane, kaga dukkan waɗannan yaruka guda bakwai akwai su a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Sai su ce misali wani wuri sai a kawo a ce a saukar da yaren wasu mutane, wani wuri a saukar da yaren wasu mutane, wani wuri a saukar da Alkur'ani kamar da suke cewa qalu ma hadha bashara in hadha illa malakun karim.
Na'am. Na'am.
An gane? Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna ma hadha wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara.
Na'am.
Kaga ma hadha basharan suka ce wannan ma ce hijaziyya, ma'ana ma da take ya zamana tana aiki irin amalu kana, ta yi rafa ism ta nasaba khabar.
Na'am. Na'am.
An gane? Wasu guri kuma za ta zo ba tare da wannan ba.
Na'am.
To da haka sai suka ce to inda aka kawo ta da nasaba an kawo ta da luggan waɗanda suke yin wannan, inda aka kawo ta da wancan kuma an kawo ta da luggan wasu.
Na'am. Eh.
Yau wani sa'in kuma za ga a tafsiri sai a ce kaza shine kaza ala lugati waɗannan. To wasu suka tafi cewa wannan shine ahrufus saba, ma'ana wani lokaci a taɓo nan, wani lokaci a saukar da waɗannan, wani lokaci a saukar ta lugar waɗannan, haka.
Na'am. Wani lokaci a taɓa. Eh. Na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da ahrufus saba'a shine cewa waɗannan ahrufin Alkur'ani gaba ɗaya kacokam ɗinsa bai fita daga cikinsu.
Na'am.
Eh, bai fita daga cikinsu, amma ba lalle ba ne A ce sai an taɓo yaren waɗannan, wani wuri a saukar da yaren waɗancan, wani wuri a'a.
Mm. Na'am.
Shi Qur'ani bi akmalihi ya ƙunshi waɗannan abubuwa bi akmalihi jumlatan ya kunshe su, amma ba bai fita daga cikin su.
Mm. Bai fita. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Amma ba lalle ba ne a ce wani wuri sai an saukar da yaren waɗannan, wani wuri da yaren waɗannan.
Na'am.
Wannan to wannan shine kaulin wasu.
Na'am.
Wasu kuma daga cikin kauluka da aka kawo suka yi ƙarfi, kuma malama da yawa suka tafi a kai, musamman ma Ibn al-Jazari ya tafi a kai, shine kaulin cewa sab'atu ahrufin ɗin nan shine fuskoki da ake samun sabanin ƙira'a a kai.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Akwai fuskar da ake samun sabanin ƙira'a tsakanin mufrad da jam'i.
Mm.
Wasu su karanta shi da ifradi, wasu karanta shi da jam'i, kamar ka annahum jimalatun sufur da jimalatun sufur.
Mm. Jam'i. Na'am. Sufur. Na'am.
An gane me yake cewa bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, akwai masu cewa khati'atuhu, ire-iren waɗannan.
Mm. Ahatat bihi khati'atu. Mm. Atuhu. Ƙwarai. Na'am.
Yace to waɗanda ke karanta wannan kaman wa yaqulul kafiru, wane ne, wa yaqulul kafiru liman uqubad dar, akwai ina jin ƙarshen suratu wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini bainakum wa man indahu ilmul kitab da sauransu.
Mm. Mm.
Irin wannan dai wani sa'in za ga wani wuri kuffar, wani wuri kafiru, ire-iren wannan.
Na'am. Na'am.
Wasu sun karanta da ifradi, wasu kuma sun karanta da jam'i.
Na'am. Na'am.
Aje to wannan yana daga cikin guraren da ake samu. Hakanan kuma shi ma tathniya da kuma ifradi.
Na'am.
Wasu karanta wani wuri da tathniya, kaman innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, kaga akhawaykum tathniya.
Mm. Mm. Baina akhawaykum. Na'am.
Akwai kira da ta zo fa aslihu baina ikhwatikum, kaga ikhwatikum ya zama jam'i.
Na'am. Mm. Ifrad. Na'am.
Yawwa, haka nan menene khairan minhu zakatan, kuma masu karanta ta khairan minhu ma menene aljanna khairan minhu ma munqalaba, kuma masu karanta ta khairan minha munqalaba, kaga minha ifradi, minhu ma tasniya.
Mm. Mm. Na'am. Munqalaba. Mm. Na'am.
To ire-iren waɗannan ya kawo wannan daga cikin fuska.
Na'am.
Akwai kuma fuska da ta shafi tasrifi, wasu su karanta da fi'ilil madi, wasu karanta da fi'ilil amri da sauran ire-iren su, kaman qala rabbi hukum bil haqq da qur rabbi hukum bil haqq, qul innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada, da qala innama ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kaga wannan tasrifi ne bainal madi wal mudari.
Mm. Na'am.
Wanda kuma ke caccanzawa tsakanin i'rabi, ya zamana wannan ya karanta shi da rafa'a, wani ya karanta shi da nasaba da sauran ire-iren wannan, kaman aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, da masu karanta ta aw yadhakkaru fatanfa'uhu dhikra da sauran ire-iren wannan.
Na'am. Mm. Ya karanta shi nasba. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shi ma fuska ce ta musamman daga cikin fuskoki da ake samun saɓani na karatu.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma fuska da take ta lugha, yarurruka, cewa waɗannan suna karanta da imala wadduhe, waɗannan suna karanta da fatha wadduha, waɗannan suna karanta da taqlil wadduha.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Kaga duk wannan fuska ce.
Na'am.
Akwai idgham, shi ma daga cikin fuska na lugha, waɗannan su karanta da idgham, waɗannan su karanta biduni idgham.
Na'am. Ba na'am.
Duk wannan haka nan wurin guri kaga an karanta shi da damma, wani guri a karanta shi da sukun, duk ire-iren wannan na ƙarƙashin lughat.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai suka ce to waɗannan abubuwa guda bakwai su ake nufi da ahrufus sab'a.
Mm. Saba. Na'am.
Haka su ne ahrufus sab'a, ma'ana fuskokin da aka samu saɓanin kira'o'i a kai.
Mm. Na'am.
Shi yasa Ibn al-Jazari yake cewa ya shekara 30 yana la'akari ga wannan hadisi na sauka Alqur'ani ala sab'atu ahruf, yana nazari har daga ƙarshe Allah ya buɗa masa wannan waje, sai ya fahimci wannan.
Mm. Na'am. Mm. Sai ya fahimci wannan. Na'am.
Ya ga cewa ai yayi la'akari, yayi nazari, kuma Ibn al-Jazari ma fitacce ne cikin ilimin Alqur'ani, kusan bayan shi har yanzu ba a samu kaman shi ba.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Ya ce to yayi nazari gaba ɗaya duk saɓanin da ake samu ga ƙurra bai fita daga waɗannan fuskoki guda bakwai.
Mm. Na'am.
Ya ce fuskokin su ne kaza. To don haka yake ganin waɗannan fuskoki su ake nufi da ahrufus sab'a.
Mm. Mm. Na'am. Haka a taƙaice magana mafi inganci.
A'a, ba mu zo kan magana mafi inganci ba.
Ah, magana suna da yawa kenan.
Wannan maganar da Ibn al-Jazari ya rajja, amma tana da matsala.
Okay.
Duk maganar sai ka samu akwai gunda za ka iya samun ɗan yawwa.
Akwai wani ɗan aka samu naƙali. Na'am.
Yanzu misali kaga wannan da ya kawo waɗannan auju, idan ka lura tun asali gurin hikimar mecece dama hikimar a ba mutane dama su karanta da sab'atu ahruf, saboda sauƙaƙawa.
Na'am. Na'am. Mm.
To idan ku sauƙaƙawa ne, sai ka ga menene sauƙi game da ka karanta fi'ili madi ka maishe shi mudari, ko fi'ili amri ka maishe shi madi, ko wurin da yake da rafa'a ka mai da shi da sama, wurin da yake da nasaba ka babu, sai ka ga babu wani sauƙi cikin wannan al'amari.
Mm. Gaskiya. Samu eh. Ƙwarai kuwa, eh, ƙwarai kuwa duk abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne. Ka gani in zaka samu sauƙin kana iya samu ga wasu daga cikin su, kamar wurin imala da wurin idgham da sauransu.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga duk ƙari inda ya saba da balaraban da ya saba da imala, kace zo ya canza ya koma fataha, ka wahal da shi.
Mm. Mm.
Wanda ya saba da fataha Ka ce koma imala, ka wahalar da shi.
Imala, ka wahalar Kwarai kuwa.
To kaga nan ana iya samu. Amma abin da ya shafi bambancin jam'i da mufradi, kaga baka cewa an ka karanta da jam'i an maka sassauci, ko karanta da mufradi an maka sassauci akan wanda ya karanta da jam'i. To kaga sai ya zama na wannan hikimar da ta sa aka ba da daman a karanta bi sab'at ahruf ba ta bayyana ba a wannan. Kaga ba ta bayyana ba karara. To inda tafi bayyana shine kaulin da ke tafe, wanda shine mafi yawan malama suka farin jaye da shi. Shine, amma Ibn Jazari shi ya rajjaha wannan. Amma kaga wannan yana da illa, yana da illa ka ɗauka cewa shi ake nufi da ahrufu saba. Wataƙila ma ka je na su Ibn Jarir Tabari, in ka ji shi ka san ka ga ya fi kusa da zamantowa ma'anar ahrufu saba. So suka ce abin da ake nufi da ahrufu saba.
To malam, ina ganin kahin mu je ga kauli mafi inganci, za mu je hutun rabin lokaci.
To, babu damuwa.
Yan uwa masu kallon mu, muna tare da wannan babban malami namu da yake muna wannan sharhi da abin da ya shafi kirawo'i da kuma haruffa guda bakwai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da Alqur'ani da su. Da yawa mutane na ɗauka cewa can kirawo'i guda bakwai su ne a harufu saba ɗin da aka ce an saukar da Alqur'ani da su. Yau mun ji cewa ba su ne ba, kuma mun ji irin saɓanin da malamai suka yi akan waɗannan haruffa guda bakwai. Insha Allah idan muka dawo hutun rabin lokaci, za ku ji magana mafi inganci wadda malamai suka fi rinjayarsuwa akan menene haruffa guda bakwai da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce an saukar da Alkur'ani mai girma. Ku kasance tare da mu, kada ku tashi, ku tsaya ɗan lokaci kaɗan.